كثيرا طيبا مباركا فيه، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين محمد وآله وأصحابه والتابعين، أما بعد. درسنا 73 a karatun littafin Bulughul Maram min Adillatil Ahkam, wallafar Alhafiz Ibn Hajar Al'asqalani rahimahullahu ta'ala. A yau muna daren 22 ga watan uku, hijira tana da shekara 1445, daidai da 6 ga watan 10, miladiya 2023. Idan ba manta ba, muna cikin babu sadaqati tatawwu. Za mu tashi hadisi na tara a wannan babin, hadisi Abdullahi Ibn Umar. Malice an Ibn Umar radiyallahu anhuma, an rawaito daga sahabi Annabi alaihi salatu wassalam, wanda shine Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhuma, annahu qala, Abdullahi Ibn Umar yake cewa, qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa, ma zalar rajulu, mutum bai gushe ba, ma zalar rajulu, mutum ba za ya gushe ba, yas'alun nasa, yana roƙon mutane. A aiga haka ba zan shi ku ba. To mi na ce? A wajen kula ne a nuskata ma dukkan su nafiya ne. La ya zalun rajul, mutum ba zai gushe ba, ko ma ya zalun rajul, mutum ba zai gushe ba, yas'alun nasa, yana roƙon mutane, hatta ya'tiya yawmal qiyama, har sai mutumin nan ya zo ranar tashin kiyama, laisa fi wajhihi muz'atu lahmin, a huskar shi babu tsumken nama. Wato huskar za ta zo ƙwarangan, babu komi, ƙashi zalla. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim sun yi ittifaqin rawaito wannan hadisi. Ma'anar wannan hadisi shine duk wanda ya mai da roƙo sana'a ko tambayar mutane abin da ke cikin hannunsu, ka maida su aiki da sana'a, to ba za ka gushe ba kana ta wannan roƙon da tambayar mutane har sai mutum ya zo lahira. Laisa fi wajhihi muz'atu lahmin, a lahira mutum zai zo a huskar shi babu nama ko ɗaya. Wannan roƙon duk ya zubar mai da mutunci, ya zubar mai da naman huska. Da wannan ne malamai suka ce, in ka kalli wannan hadisin da makamantan shi da suka zo a wannan babin, zai nuna maka cewa roƙon mutane asali ka maida shi ya zamanto ma ɗabi'a ko sana'a, kabiratun min kaba'ir dhunub, zunubi ne babba daga cikin manya-manyan zunubai. A dukkan nassoshin shari'ar Musulunci gaba ɗaya, tun daga Ƙur'ani har hadisai, ba inda Musulunci ya yadda mutum ya mai da roƙo sana'a wadda ita ce za ka riƙe dindindin ko da yaushe, ka zo nan ka tambaya, ka zo can ka roƙa, ka zo nan a baka. Wannan Musulunci bai san shi ba. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim sun yi ittifaqin rawaito wannan hadisi ne. Wa an Abi Huraira, ya zo a hadisin Abu Huraira radiyallahu anhu, annahu qala, Abu Huraira yake cewa, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa, man sa'ala nasa amwalahum, wanda yake roƙon mutane su bashi dukiyarsu, takassuran, dan yawaitar da dukiya. Wato takassuran shine dan ka azurta kanka, kai ma ka mai da roƙo ya koma maka sana'a wanda ta takassaru bihi, da shi kake so ka yawaita arziki, kai gidaje, kai mota, kai shanu, kai tumaki, dabbobi da sauransu. To manzo Allah ya ce duk wanda wannan shine halin shi, fa inna ma yas'alu jamran, to yana nan ga roƙon garwoshin wuta ne, garwoshin wutar jahannama kake roƙa ma kanka. Falyastaqilla, in kaga dama ka roƙi kaɗan, kar kai da yawa in kaga dama, aw liyastakthir, in kaga dama ma kai da yawa din. Rawahu Muslim, Muslim ya rawaito wannan hadisi. Wato wannan wani salo ne na ba mutum tsoro.
In ka ga dama ka roƙi kaɗan ko ma ka roƙi mai yawa, jahannama dai kake roƙa ma kanka. Rawahu Muslim, al-Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi ne, wanda at-tasawwul, wanda shi ake kira bara, asuli abu ne wanda yake da illoli masu yawa. Yana da illoli masu yawa. Idan ba ku manta ba, mun yi darasi biyar akan illolin roƙo da bara, wanda asalin waɗannan darussa bahasi ne da na rubuta, bahasu takharruj, wanda na rubuta kan at-tasawwul, shine muka maida darasi ya koma guda biyar. A cikin shi mun bibiyi Alƙur'ani game da ayoyin da suka zo game da tambaya, da kuma ƙoƙarin tattaro hadisai Annabi alaihi salatu wassalam wanda suka kushe mutum ya mai da bara sana'a, da kuma sabubban da ke sa bara, da illolin da ke cikinta, da hatsarin da ke cikinta, da matakan da ake bi a magance ta. Wannan duk mun tattauna su. An fahimci wannan? Da za mu samu wani zakwakwarin ɗan boko mai ƙoƙari, da zan iya bashi littafin sai ya tarjama shi ya koma da Faransanci saboda al'umma ta ƙara unhwanuwa da shi. Akwai wanda zai iya? Amma sharaɗin sai kai a Larabci ne. Tunda da asulin binciken da Larabci ne na rubuta shi, to kenan kaga in baka iya Larabci ba sai ka bani aiki kenan, sai mun zo ina fassara ma kalma bayan kalma. To da wannan ai ƙara ka saurari kasusuwan guda biyar na Hausa ɗin, ka yi resumen su, sai ka maida su rubutacce. Matsala ce wadda a yau duniya ko ina ana fama da ita, tun daga manya-manyan ƙasashen duniya har ƙanana-ƙanana har masu tasowa, kowa yana kuka da bara. Daga cikin illolin bara, tana kashe zuciya. Kamar yanzu kaga wani lokaci a ƙasashenmu da mutum Allah ya jarrabe shi da wata tawaya a halitta, kawai sai a ɗauka cewa ba abin da zai iya yi in ba bara ba. Da ka zan hannunka ɗaya ko ƙafarka ɗaya ko ka zan makaho, to a al'ummar mu yadda ake kallon ka, to kai yanzu ba ka da wani aiki ko wani unhwani in ba bara ba. Wanda ba haka ba ne. Waɗannan zawil al-ihtiyajat al-khassa, masu buƙata ta musamman, tun a zamanin Annabi akwai su har yau, alaihi salatu wassalam. Amma duk da haka musulunci bai ba su damar ba su mai da bara da roƙo ya zamanto musu sana'a wadda za su rinka yi da ita. Sannan duk inda kaga musulunci ya ba da izinin ka yi roƙo ko ka yi bara, to ka shiga lalura ce wadda ba wata mahita sai ka roƙa. To kuma kana roƙa ka samu abin biyan buƙata, kuma an ruhe kowar. Kenan ba abu ne wanda ake maida shi ba dindindin a musulunci, har a ce sana'ar wane ne, a ce su wane 'yan bara ne. Wannan musulunci bai yarda da shi ba. Rawahu Muslim, al-Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi ne. An Zubair ibn al-Awwam radiyallahu an, an karɓo daga Zubair ibn al-Awwam radiyallahu anhu, an Annabi sallallahu alaihi wa sallama, daga Annabi alaihi salatu wassalam, annahu qala, Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa, la an ya'khudha ahadukum hablahu, ya ce wallahi ɗayanku ya ɗauki igiyar shi ya je daji, fa ya'tiya bi huzmatil hatabi, ya zo da ɗauri na itace, ya ɗauko shi ala zahrihi, saman ban shi, saman bayan shi, fa yabi'ahu, ya je ya sayar da shi, fa yakuffa Allahu biha wajha, Allah ya tsare ma mutuncin huskar ka da wannan, khairul lahu, wannan shi yahi maka alkhairi, min an yas'ala nasa, saboda mutum ka rinka roƙon mutane, a'tawhu, sun baka lokacin da ka roƙa din, aw mana'uhu, ko sun hana ka. Rawahul Bukhari, Bukhari ya rawaito shi. Ma'anar wannan hadisi, da mutum ka je ka roƙi wani, to ƙara ka ɗauki gatari da igiya ka je daji ka saro itacenka, ka zo ka sayar da su. Dalilin wannan Allah ya tsare ma mutuncinka a wurin mutane. Wannan ya yi ma alheri sama da ka zo ka roƙi wani. Wannan wani ya baka ko ya hana ka, duk ɗaya ne. Tunda ku lura, ɗan adam kana roƙon shi, mutuncin kana ƙara zubewa ne a wajen shi. Duk wanda ka zo ka ce mishi ba ni yau, yau yana farko ne, yana marmari ya baka, bayan wani lokaci ka dawo ba ni, karo na uku ba ni, to zai kai inda da ya gan kamaran shi ɓaci zai yi.
Saboda ka zamanto mai lalura. Dan iya ɗaukawa a bayar ko da yaushe, Allah kaɗai ke haƙurin wannan. Ko ‘ya'yanka da suke dolanka, wataran sai ka danna zuciyarka, sai ka ji kai kamar ma in ce yau ban bayarwa, kowa ma ya zauna lahiya. To ballantana wanda ba komai yake gare ka ba. Sannan shi wanda ka zo roƙa ɗin, shi ma da ya zan irin ka bai aiki, zaman kashe wando yake, da ai shi ma ba zai samu ba. To abu na biyu wanda na manta ban gayi ba a baya, daga cikin illoli, illa ta biyu da ke kawo yawan bara ana, wani lokaci za ka ga mutane na alakanta musulunci da bara, kamar da an ce na ɗalibi ne, almajiri ne, to sana'ar shi ita ce bara. Wannan ba gaskiya ba ne. Babu alaƙa kwata-kwata tsakanin neman ilimi da bara. Kuma waɗannan yaran da ake sa bara saboda neman ilimi, ka je ka ga illar da suke hwada ma saboda wannan bara ne. Waɗansu su ga sun zama 'yan ƙwaya, waɗansu sun zama ɓarayi, waɗansu su zama 'yan daba. Wanda aka yi sa'a ne cikin zaga ya zarce ya koma ɗan kasuwar shi, yana ɗan dako, yana ɗan ayyuka, daga nan ya zarce ya ci gaba da kasuwanci. Da yawan su karatun da ya kai su ma ba su samun shi, tunda da yawa daga cikin zaga malaman jangali suke ɗora musu, lanho ake ɗora musu. Ko wani ɗalibi mala ya ce to kai duk iri za ka 40, wannan duk iri zai ka dala 100, duk ko yadda za ka yi malam ba ruwan shi, kuma kuɗin nan sai ka kawo su. To in bai samu ba, ta yi kuma malamin shi ma wani mutum ne wanda kasi mai kaushi ne, in yaro bai ka 40 ɗin ko 100 ko abin da aka ɗora mai, sai ya rinka dukan shi. To tsoron wannan barazanar da ke jiran shi ita ke sa yaron wani lokaci ya sata. Sai gashi almajiri ne amma an kama shi yana bara, ko almajiri ne ya zama ɗan ƙwaya, ya zama mashayi, ya zama ɗan daba, da kuma yaɗa cututtuka. Duk wannan yana daga cikin illolin. Za a gansu waɗansu su da tuha masu dauɗa da abun da ya kama da wannan, suna rayuwa da juna, suna cakuduwa da wannan, ya riga ya ɗauki cuta sai ya jona ma wancan. Haka za ka ga lamuran su ta tahiya. Wallahu ta'ala almusta'an. Sannan wannan hadisin yana nuna cewa mutuncin mutum yana zubewa da roƙon mutane. Shi yasa ya ce fa yakuffa Allahu biha wajhahu. Sana'ar da zaka riƙe nan za ta bar ma huskarka, za ta barta da mutuncinta. Huskarka za ta barta da mutuncinta. Rawahu Tirmidhi, Tirmidhi ya rawaito wannan hadisi, wa sahahahu, kuma Tirmidhi ya inganta wannan hadisi. Wannan hadisan masu bayani kan bara wanda malam ya ruhe wannan babi da shi, Rawahu Bukhari ne. Tayyib, sai hadisin Samura ibn Jundub. Waɗannan hadisai da ke wannan babi masu bayani kan bara, abin da ya sa malam ya ruhe hadisan da su, saboda ya kama a farko hadisan da ke nuna ayi sadaka. To kar kai tsammanin cewa da aka ce ayi sadaka a musulunci, shi wanda za a ba shi kuma an ce ya bara ne. Kai talaka, musulunci cewa ka tashi ka nemi na kanka, ka riƙe mutuncinka, kar ka roƙi kowa, kar ka yi bara. Shi kuma mai kuɗin sai aka ce ya rinka taimako. Kenan kaga asali shine zai nemo ka, in yana da abun da zai bayar shine zai duba waye ya cancanta ya bashi, sai ya bashi. Ba kai ba ne zaka rinka zagaye kana yawo akan mutane. Wa an Samura ibn Jundub radiyallahu anhu annahu qala, Samura ibn Jundub yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi alaihi salatu wassalam yana cewa al mas'alatu, roƙo, kaddun, yagewa ce, ya kuddu biha rajul wajha, wanda mutum yake yage huskar shi da shi. Kircewa ce da mutum yake kirce huskar shi da wannan roƙon da yake. Sai annabi ya ce illa an yas'ala ar-rajulu sultanan, sai dai mutum ya roƙi shugaba. Shugaba saboda mai asali akwai baitul mal, akwai kuɗin ku ne a hannun shi, da aka zo ka roƙe shi cewa ya baka wani abu kana cikin matsala da damuwa, wannan ba laifi ba ne. Aw fi amrin la budda minhu, ko ka roƙi mutum cikin abin da ya zama dole ba yadda ka iya. Mutum da misali roƙo ba aikinka ba ne, amma ka shiga wata matsala, ka buga ka buga, ina ya kamata ka samu taimako, babu inda baka da, To yanzu musulunci ya yadda ma inda ka san kana samu, ka je ka tambayi wannan mutumin, da ka samu wannan biyan buƙata kuma shikenan. Rawahu Tirmidhi, Tirmidhi ya rawaito wannan hadisi, wa sahahahu, kuma Tirmidhi ya ingantar da wannan hadisi ne. Babu me a wajen ku? As-sadaqat, qasmi sadaqat ko qismatu sadaqat. A waɗansu nuska qisma ne akwai. Babin da yake bayani game da rabon zakka, yadda ake raba zakka. To kamin mu shiga hadisan da malam ya kawo a daidai ne, ya kamata mu fassara ayan nan da ke cikin Suratul Tauba, aya ta 60. Allah ya ce: inna masadaqatu, kadai ita zakka ana bayar da ita ne lil fuqara'i, ga talakawa, wal masakini, da miskinai. Akwai alfaqir, akwai almiskin, dukkan su talakawa ne, kowanne ana bashi zakka. Sai dai abin da malamai ke tattaunawa, da alfaqiru da almiskinu, wane ne ya ɗara wani? Waɗansu sai su ce alfaqir ya yi tsananin talauci sama da almiskinu. Suka ce saboda a cikin Alƙur'ani Allah ya gayi cewa wa kana wara'ahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba. Ya ba da labarin wannan mutane masu jirgin ruwa a kissar Khidr. Amma safinatu fakanat limasakin. Kenan kaga nan wannan ayat ta nuna cewa waɗannan mutanen wanda suka ɗauki Annabi Musa da Khidr, Allah ya kira su cewa miskinai ne, amma suna da jirgin ruwa da suke aiki da shi. Da haka sai waɗansu malamai suka ce shi miskini yana da ɗan dama-dama sama da alfaqiru, dan shi miskini yana da ɗan aikin da yake yi, yana ɗan samu, sai dai aikin nashi bai gama biyan bukatun shi, bai iya biyan bukatun shi na yau da kullum. To shi kuma alfaqir talaka ne talak, wanda in yayi kari ba mamaki abincin rana bai san ta inda zai shigo shi ba. Wato wanda yake da tsananin buƙata shine alfaqiru. Waɗansu malaman kuma sai su ce a akasin haka ne, su ce almiskinu ya yi talauci sama da alfaqiru. Sai Allah ya ce wal amilina alaiha, da masu aiki akan zakka. Al'amilin ko dai as-su'a, wanda shugaba ke tura su ku rinka zuwa yankuna da jahohi da garuruwa kuna karɓo zakka. Kaga waɗannan ma'aikatan kwamitin zakka ne, to ana ba su saboda haƙƙin wannan aikin da ake sa su, ko da su ɗin masu kuɗi ne, tunda sun siffantu da siffar masu aiki kan zakka, to za a ba su. Ko wanda misali za a wakilta shi a cewa na ga miliyan 20 ka raba zakka ce, to kaga shi ma yana cikin masu hidima kan zakka. Shi zai tattaro talakawa, ko shi zai lista ɗinsu, ko shi zai bibiyar su ya rinka raba musu. To ya ka ce baya da kodala, to akwai matsala. Da haka sai a ce to tunda yana daga cikin al'amili na alaiha, masu aiki da kai da komowa kan zakka, to wannan ana bashi zakka. Ko yana cikin al'amili na alaiha wanda suke lisahin zakka. Misali ka kira wani ya zo ya lisa ma dukiyarka ta hudda zakka, ko da shi ɗin asalin shi mai arziki ne shi ma, to tunda ka sa shi wannan aikin, shi ma yanzu ya shiga cikin masu yin aikin zakka. Ko misali ɗalibai ne ka gayyato su zo su lisa ma zakka, a kasafta a gano za a huddawa, wanne ne adda zakka, wanne ne baya da zakka. Wannan yana cikin al'amili na alaiha. Sai Allah ya ce wal mu'allafati qulubuhum, da mutanen da ake lausasa zukatansu. Al mu'allafatu qulubuhum, malamai sukan ce iri biyu ne. Akwai al mu'allafatu qulubuhum wanda sun shigo musuluncin, amma dai ana ganin kamar ba su yi ƙarhi ba. Ya shigo musulunci, amma dai ana ganin kai akwai ɗan alamun rauni rauni, kamar yana ɗan da baya da baya. To ya ka samu zakka, sai a samu wata babbar tsoka sai a jibga mai. To sai kaga ya zauna a musulunci daram, ce yauwa kaji addinin gaskiya, har da taimako ma ake. To wannan yana cikin almu'allafatu, yawwa, almu'allafatu qulubuhum, wanda zukatansu ana lausasa su. Ko kahiri ne ba musulmi ba, Amma an ga alamun in an bashi zakka zai iya shigowa. An fahimta? Kamar wani kahiri ne muka gani ya galabaita, wahalalle, sai muka ga cewa wannan in mun bashi zakka ta yiwu za mu iya janyo shi. Dama an ga yana ɗan ra'ayin musulmai haka, to shi ma sai a bashi zakka saboda ya shigo. Ko irin sarakunan kahirai, mun zo wani ƙauye muna son mu yi wa'azi, shugabansu kahiri ne, to sai muka ga cewa wannan in muka bashi zakkan nan, in ya musulunta zai iya janyo duk mutanen ƙauyen shi ma, ko alal aƙalla zai buɗa ma musulunci dama a garin shi. To wannan duk yana daga cikin almu'allafatu qulubuhum. To sai dai almu'allafati qulubuhum, malaman fiqh na da tattauna wai akwai su a yanzu ko babu su. An fahimta? Ko wani ɓangare nasu akwai, babu wani ɓangare nasu. Amma sahihiyar magana, ayar hukuncin tana nan, duk wanda ake ganin zuciyar shi na da laushi game da musulunci, ya an bashi zai shigo ko zai iya abun nan, to ana iya bashi. Da haka asali ba a ba kahiri zakka sai in ya zama cikin almu'allafati qulubuhum. Sai Allah ya ce wa fir riqabi, wajen ‘yantar da bayi. Misali, ga kasuwa nan ana sai da bayi, sai mu rinka duddubawa su wane ne mutanen kirki cikin su, su waye suka musulunta, to sai a ‘yantar da su. Wal gharimina, da wanda suke cikin bashi, wanda suke cikin bashi. To in mun shiga hadisan da malam zai ka a wannan babi, za ku ga cewa bashi iri-iri ne. Akwai bashin da mutum zai ci amma ba dan kanshi ba ne, to kuma sai dai ya yi ƙarhin shi. Fitina ya isko, misali 'yan gida guda wa da ƙane suna fitina, ko makwabta biyu na fitina, ko musulmai ɓangare biyu suna fitina. Sai ya tambaya, wai miye fitinan nan da ta ƙi mutuwa? Sai aka ce ai matsalar kuɗi ne tsakaninsu, shi wannan bai da abun biya, wancan kuma ya ƙi yahewa. To kai kuma sai ka zo ka ce nawa ne kuɗi? Aka ce miliyan 5 ne. Ka ce to shi kenan, ni zan biya, kuma baka da kudala aljihu. To yanzu wannan ko roƙo a musulunci ya halatta kai roƙo har ka samu wannan miliyan 5 ɗin. Da haka za ka zo masallaci ka ce to jama'a, na kashe wata rigima ta miliyan 5, gwara haɗo kuɗi. To kaga yanzu mutanenmu in kai wannan za a ce to a gaishe ka sarkin masu imani, kai baka da ma kuɗin ka ci bashi. Shi musulunci abin da yake kallo kashe fitina ɗin shine yake kallo. To da haka in mutum ya ɗauki irin wannan nauyin, in yana da biya sai ya biya, in ya gagara biya, in akwai kuɗin zakka ma sai a bashi ya je ya biya, tunda fitina ce ya kashe. Koko bashin da ya shahe ka kai, to naka bashi kamin a baka kuɗi ka biya zakka, ka biya bashi da zakkar da za a baka, sai an bincika wani irin bashi ka ci. Kun sa akwai wanda yake sa kan shi bashin da ba na lalura ba ne, ba na buƙata ba ne, kawai rena mutane ne. Baka da mahita, kuma ka ci bashin abin da asali ba ma mustahabbin rayuwa ba ne. Misali, ka ci bashi ka sai shinkafa, ana bin ka bashin kuɗin haya, ana bin ka bashin kuɗin karatun 'ya'yanka. Wannan duk bashi ne wanda hankali yana karɓan shi. Amma shi kenan sai ka zo ka ce a baka zakka, ce lahiya, ka ce wallahi bashi ka ci ka sai mota. Kaga wannan bashin ramma mutane ne, tunda ba dole ba ne sai ka hau mota. An fahimci wannan? Ko irin wannan zaka ga mutum ya je ya ci bashi dan ya sai television, ko ya ci bashi dan ya sa shadda mai tsada. Duk ba wanda ya dora maka wannan. Wannan ya daga cikin abubuwan da ke wahalar da yawa daga cikinmu. Mutum ka rayu inda Allah ya aje ka, to sai ka huta. Ka yi rayuwa daidai samunka. Jika 100 kake samu a wata, to ka yi rayuwar jika 80 ko 90. An fahimta? Amma kana samun jika 100 a wata, kana son ka yi rayuwar mai samun 500 a wata, dole ka shiga halin tagayyara. Sai a shi ka can, wancan na bin ka bashi, wancan ma na bin ka bashi, wancan duk kwana in ka sha akwai mai bin ka bashi. Wani ma ƙarshe sai ya naɗa kaya ya gudu ya bar gari. Ko a ce wai a zo tambayar mutum, kaga ana rigima da shi, wai lahiya, wai ya ci bashin nama. Ni har yanzu mutanen na ban mamaki, bashin nama. Ai ka san ko wajen mai tuwo ka zo kai huska ka ce a zuba ma tuwo, aka zuba ma malmala guda biyar sak, daga ita sai miya.
Ka ci kai gyashi, ka ce to da Allah ta yi haƙuri, wallahi yunwa kake ji kun baka da kodala. Za a fahimce ka sama da ka zauna ka ce to a kawo kaza guda, aka kawo kaza guda, ka ce a kawo shi guda, exotic guda, aka kawo. Sannan ka ce a kawo madara, aka kawo. Sannan ka ce to a zuba nama cikin miyar kuma. Ka ci duk wannan ka bige, sai ka ce wallahi yunwa ce gari ka kare da mutane ne, wannan jin daɗi ne kake. To da haka kamin a ba mutum bashi kuɗi ya biya bashi da zakka, to ana duba wani irin hali ya sa kan shi. Mutanen mu yanzu har bashi suke ci don su yi ƙarin aure. Ku fahimci wannan? Wai mutum yana da mata guda fa, ko yana da biyu, sai ka shi ya ci bashi don ya ƙara aure, wadda kuɗin aurenta ma sun gagare ka. Wai bashi za ka ci wai don ya cike sunna. Ka san mutanenmu ba sunnar da ke birge su game da ƙarin aure. Duk wanda ka taɓo, fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba. Wannan ayar haka take, amma tana da sharuɗa. Ba ka tara 'ya'yan mutane. Akwai wanda in ya ƙaro auren to sai ya ce to ke ki ɗauki nauyin kanki, ko da bai gayi da baki ba, halin shi haka yake nuna. Ya har mota ya wuta zancenta, ita ke ciyar da kanta, shayar da kanta, ya komai, sannan kuma ya ƙaro wata. Da haka shi iyakacin aikin shi ne ya tara mata, bakin shi kenan. To wannan duk yana daga cikin ababen da ya kamata a ce mutane sun yi ma kansu qiyamul laila kai. Wa fi sabilillah, da kuma hanyar Allah, masu zuwa jihadi. Nan fi sabilillah ana nuhin jihadi, wanda suke hita su ba da ransu don su je su yi jihadi su kare musulunci. To wanda ana ba su zakka ko da masu kuɗi ne ko, saboda siffar jihadin ita ce ke sa a baka. To amma fi sabilillah ɗin nan mutane na mata mummunar fahimta. Wani sai ya ce tunda an ce fi sabilillah sai ya gina masallaci da kuɗin zakka. A ba a gina masallaci da kuɗin zakka, dan masallaci baya cikin ababen da Allah ya zana wanda ake sa kuɗin zakka ciki. Ko mutum ya sai tikitin hajji guda biyar, sai ya bibi talaka ya raba musu, sai ya ce zakka ce hudda, ya sai musu tikitin hajji. Wannan bai halatta ba a musulunci, saboda baka da yanci ka yi tasarrufi cikin zakka, ka ba talaka kuɗin shi, shi in ya ga dama shi ya san abin da za yi. An fahimci wannan? Ko misali, ka je ka biya mutum sadakin aure, ka ce to wani na biya maka sadaki, kawai ka je ka abun nan za mu ɗaura maka aure. To kaga tana yiwa shi ba buƙata aure gare shi a lokacin ba. An fahimci wannan? Sai Allah ya ce faridatan min Allah, wannan farilla ce daga Allah, wallahu alimun hakim. An Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu an, an karbo daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kara mishi yarda, annahu qal, cewa Abu Sa'id al-Khudri yana cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, annabi alaihi salatu wassalam yana cewa la tahillu sadaqa, zakka ba ta halatta li ghaniyin, ga mai kuɗi. Asali wanda mai kuɗi ne ba a bashi zakka, sai dai in yana cikin me, ko dai al'amili na alaiha, ko ya shiga cikin fi sabilillah. Amma dai a ce wane mai kuɗi ne kuma a ɗauki zakka a bashi, asali ba a ba mai kuɗi zakka. Illa li khamsatin, sai mutum biyar daga cikin masu kuɗaɗe. Na ɗaya, li'amilin alaiha, mai kuɗi ne amma akwai bambanci ne? A
Cewa ba a sa wa sabil cikin wanda za a ba.
A wabni sabil a cikin ayar. Yawwa, ba mu karanta Ibnu sabil ba. Ibnu sabil shine wanda ke dan balaguro, mai tahiya. Mutum ne yana tahiya, guzuri ya yanke mishi, to ana bashi zakka. To kaga yanzu ko wannan shi ma iya tantance shi ma yanzu wani aiki ne. Kusan yanzu zai wahala a masallaci kai sati kana sallah ba ga wani ya miƙe ba ya ce ya aihu babu rago, ko wani ya miƙe ya ce shi ɗan balaguro ne, guzurin shi ya ƙare, ko wani ya miƙe ya ce matar shi ba ta da lahiya, ko wani ya miƙe, uzurka dai ga sunan kullum. To abun ya yi yawa ya kai inda baka iya tantance wane ne mai gaskiya, wane ne maƙaryaci, sai 'yan kaɗan daga cikin mutane. Kuma akwai abubuwan da aslan shari'a bata ɗora maka su ba. An yi ma rasuwa a ƙauyenku, ba babanka ba ne ya rasu, ba mahaifiyarka ba, kawai dai wani makwabci ya rasu misali, wanda ko baka zo ba ma ba zai haddasa fitina ba tsakaninka da fami ɗinka. Kawai sai ka tashi ka ce ai ba kuɗin mota, ko matarka ta aihu baka da ragon suna. Ina abin roƙo yake a nan? Suna Allah cewa sunna mi tace in kana da ka yanke, baka da shi kenan ka hakura.
Ko da bayan ya girma ne ka ce kai ban ma suna ba, ban da kuɗin rago, yi makanka, shikenan. Me matsalar? To amma mutane sun kallafa makan saboda sun ɗauki roƙo abu ne mai sauƙi, mai sauƙi. Inda ta kai inda ma za ga mutum ya ƙirƙiro maka shi cutar ƙarya. Ordonnance za ga mutum ya yi ordonnance ta ƙarya, yana yawo da ita, yana yawo da ita. Ina tuna ko wanda ya taɓa kamin ordonnance ɗin da ta garar da ya kawo ta kai shekara 3. Ya ce min yanzu kuma yanzu yake wai yanzu yanzu yana da mutum wai hospital ne, wai da Allah taimako ya zo ma ordonnance ɗin ta kai shekara 3. Na ce mishi to ba matsala ba ne taimakon ka. Na ce mishi amma ina ganin an yi kuskure, ka koma wurin likita ya baka sabuwar ordonnance don wannan ta kai shekara 3. Ta kai shekara 3? Ya ce eh. Ce to zai dawo, har yau bai dawo ba, har zaman nan da kake. To kaga irin wannan ya ka iya. Mutanen namu ne sai an kai. Aw rajulin ishtaraha bi mali, ko mutumin da ya sayi zakka da kuɗin shi. Misali mai kuɗi ne, aka baiwa wani talaka zakkar tunkiya, ko aka baiwa wani talaka zakkar saniya, sai talakan ya ce zai saida ta. To a matsayinka na mai kuɗi ba ta to ai dukiyar zakka ce, kai ko mai kuɗi ne bai halatta ka siya, ya halatta ka siye ta. An fahimci wannan? Sai dai wanda shari'a take hana mutum ya yi shine ka baiwa mutum zakka ka sake saye ta gare shi. Umar bin Al-Khattab ya taɓa baiwa wani mutum doki fi sabilillah, ya rinka zuwa jihadi da sauransu. To sai ga mutumin irin masu sakacin nan ne, kamar ya tozarta dokin, sai ya ce bari ya ga wala Allah zai saida mai shi. To sai ya zo ya tambaya Annabi alaihi salatu wassalam, sai Annabi ya ce la tashtari, kar ka siye shi, wa in a'takahu bi dirham, ko dirhami guda ya ce ka bayar, kar ka karɓe shi, saboda ka riga ka ba da shi sadaka, kar ka bari ya dawo wurinka. Daga cikin illolin, in ka baiwa mutum zakka ka ce ya saida maka, ko ka bashi sadaka ka ce ya saida maka wannan abu, to bai iya jayayya da kai wajen ciniki kamar yadda zai yi da wani. An fahimci wannan? Sai ya zamanto yana jin nauyinka. Au gharimin, ko mutumin da yake mai bashi ne, yana da kuɗi amma bashi ya nitse shi, to wannan sai a tallafa mishi ta bashi ne. Au ghazin fi sabilillah, ko mai jihadi ne a tafarkin Allah, ana bashi zakka ko da ko mai kuɗi ne. Au miskinin tusuddiqa alaihi minha, ko wani miskini ne aka baiwa zakkar, shi kuma fa ahda minha li ghaniyin, sai ya ɗibi wani abu ciki ya baiwa wani mai kuɗi kyauta. Misali talaka ne, wani ya kama buhun wake zakka, to sai zama to yana da makwabci wanda mai kuɗi ne. A babin kyautata mu'amala tsakanin shi da makwabci, shi kuma sai ɗibi tiya 5 ya ce a kai gidan alhaji. To wannan ya halatta alhaji ɗin ya karɓa, saboda shi yanzu ba zakka aka bashi ba, shi kyauta ce aka bashi. Shi kuma wancan miskinin gare shi take a matsayin zakka. Shi yasa wata rana Annabi alaihi salatu wassalam ya shigo gidan shi, sai ga tukunya ana dahuwar nama. Aka zo an ka abinci kuma sai bai ga nama ba. To ya aka yi haka? Kasa akwai magana yi. A gidanka ana dahuwar nama kuma kwanan mai gida ba nama ciki? Ya ce alam aral burmata fiha lahmun? Ce tukunyan nan da ake dahuwa ɗazu ban ga nama ciki ba, ina nama yake? An raba ban da ni ne. Sai Aisha take ce a wannan nama ne tusuddiqa bihi ala Barira, wata kuyanga da gidan Annabi alaihi salatu wassalam wadda Aisha ta yantar da ita. Aisha take cewa to wani ne ya kama ta sadaka, da ya kama ta sadaka da haka shi ne take dawo hawa. Kai kuma Annabi alaihi salatu wassalam cin sadaka gare ka haramun ne, da haka wannan naman tun da na sadaka ne shi yasa ba mu baka ba. Sai ce a'a, ai ita Barira ita ce aka ba sadaka, amma ita tana iya ba su kyauta ita ko. An fahimci wannan? Yawwa, da haka akwai abin da wani lokaci in yana a hannun wani yake haram, amma in ya shigo hannunka sai ya halatta. A fahimci wannan karatu, kar a canza min magana. Tunda yanzu misali kaga shi Annabi ya ci sadaka haramun ne alaihi salatu wassalam, to sai aka baiwa Barira sadaka, to sai ce ita Barira tana iya ta ba su kyauta. Asali akwai bambanci tsakanin sadaka da kyauta. Sadaka ita asulinta ibada ce, in ka yi ta lada kake nema, amma kyauta ba lalle ba ne lada kake nema. Mu ba da misali, in ka zo neman aure, kana shigowa gida Wanda kake so ka aura sai kananta yayo gudu, sai ka ɗauke shi, sai kai mai wata demil na fi sabilillahi ne. Introduction ce kake yi, shinhiɗa ce kake yi kamin. Duk wani wanda ke ɗan gidan ka ɗan watsa mai wani abu, saboda kana ta gyagyaran, kana ga sayan ƙuri'a ne. Radda ka zo ka ce to gobe ina so in ka kuɗi na, to duk gidan sai kowa ya ce a ai wani mutumin kirki ne. To ƙarshen ta sai ka gama kashe kuɗin, sai kuma a ce ba a baka. To shi yasa a mazhabar Imamu Malik, shi Imamu Malik ce in kai ta kyauta gidan mace, al-Imam Malik rahimahullah yake cewa, al-Imam Malik rahimahullah cewa yake in kai ta kyauta wajen neman aure sai aka hana ma, to kai ma kana da yancin ka ce a dawo ma da kyautar ka. Yawa, ka sai mata iPhone tana ta daddagula, aka zo aure aka ce ba za a baka, sai ka ce to a maido mai iPhone ɗita. In kai haka ba kai haramun ba wajen Imam Malik. Ko misali, kun san nan ƙasashen mu raba biyu ake, a ce akwai kyauta akwai sadaki. Wannan valise din sai a ce kyauta ne, ka kai jikka 500 sai a ce kyauta ce, sai an zo ɗaura aure sai a ce sadaki jikka 50, wancan 500 kyauta ne. Haka ne ko ba haka ba? To shikenan sai aka ce an hwasa auren, za ka amso 500 ɗinka ko ba za ka amso ba? Nan dukkan ku malikiya kuke zama, kowa malikiya ke zama, zai ce to a maido maka 500 ɗinka. Wanda kaga asulin kyauta in ka yi ta baka amsar ta. Asuli kyauta in kai kyauta baka tada. Annabi alaihi salatu wasalam cewa yayi al'aidu fi hibatihi kal kalbi yaqi'u thumma ya'udu fi qai'i. Wanda yake kyauta ya tada ta kamar kare ne ya amai ya lashe. An fahimta? To shi Imam Malik sai yake cewa akwai mutanen da ya halatta su tada kyauta. Ya ce wannan hadisi ka'ida ce ga mamma, amma akwai wanda shari'a ta keɓance su. Ya ce kamar mai wajen neman aure, wanda can kyauta ce amma da neman iri. Kamar misali uba da ɗa, uba yana iya ba ɗan shi kyauta daga baya ya tada. An fahimci wannan? To a wannan mu dawo kan hadisi. Shi hadisi abin da yake cewa idan aka bai wa miskini zakka, kai mai kuɗi asali ka ci zakka haramun ne gare ka. Amma in shi miskinin aka bai wa zakka, shi kuma ya baka kyauta, to ya halatta ka karɓa. An fahimci wannan? Tunda kyauta na daga cikin manuhohinta gyara alaƙa tsakaninka da wanda ka ba. Kaga kyauta wanda yake sama da kai kana iya mai, wanda yake ƙasa da kai kana mishi. Wani lokaci zaka ga misali talaka ne zai ɗauko kaza ya zo birni ya kama wani ɗan uwan shi, wanda ɗan uwan nan nashi ya mahi shi arziki, amma saboda kyautata alaƙa da zumunta sai ya kama shi wannan kyautar. To amma kaga ita sadaka asulinta, asulin sadaka wanda yake sama ne yake wanda yake ƙasa, shine asuli. An fahimci wannan? Malai ce rawahu Ahmad, al-Imam Ahmad ya rawaito wannan hadisi, wa Abu Dawuda da al-Imam Abu Dawud, wa Ibn Majah da al-Imam Ibn Majah, wa sahahu al-Hakim da kuma al-Imam al-Hakim. Yace wa u'illa bil irsal, wannan hadisi wadansu malamai suka ce hadisi ne mursal. An Ubaidillah bin Adi bin al-Khiyar, an karɓo daga Ubaidullah dan Adiyu dan Khiyar, yace anna rajulaini, cewa waɗansu mutane guda biyu, haddathahu, sun ba shi labari. Wannan shi ake ce ma mai mustalahul hadith. Anna rajulain, me sunan shi a mustalahul hadith? A mustalahul hadith me ake ce ma wannan? A ba anna din ba, rajulain din. Anna din mu'annan, na'am haka ne. A an manta? Wa mubahamun ma fihi rawin lam yusam. Al-mubaham in a cikin tabaka ce ta sahabbai, muka ce me? Jahalatu sahabi la tadur, in ba san sahabi wannan bai cutarwa. An fahimta? To waɗansu mutane biyu daga cikin sahabbai suka ba shi labari, annahuma ataya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, cewa su biyu ɗin nan sun zo wajen Annabi alaihi salatu wassalam, yas'alanihi min as-sadaqa, sun zo suna roƙon Annabi ya ba su sadaka alaihi salatu wassalam. Lafazin sadaka a shari'a yana ɗaukar zakka ko kishiyar zakka, wanda shine sadaka ta yau da kullum. To amma nan abin da ya bayyana zakka ce suka zo nema.
Da wannan malamai suke cewa asali inda gaske kai talaka ne, kana da 'yancin in kana da buƙata, tun da kai talaka ne kana cikin masu karɓan zakka, kana iya tambayar wani ya baka zakka. An fahimci wannan? Tun da daman haƙƙin ku ne ku talaka da ke a hannun shi. Da suka zo tambayar Annabi alaihi salatu wassalam zakka, fa qallaba fihim albasara, sai ya jujjuya ganin shi game da su, wato kamar ka ce da Hausa ya kalle su sama da ƙasa. Fara'ahuma jaldaini, sai gansu maza ne lahiyayyu. An fahimta? Faƙala ya ce in shi'tuma, in kun ga dama, a'taitukuma, zan ba ku ita wannan zakka ɗin, amma ku sani wala hazza fiha li ghaniyin, mawadaci ba a bashi zakka, baya da rabo a ciki, wala li qawiyyin muktasib, da kuma ƙato lahiyayye wanda yana da sana'ar da za ta riƙe shi daga roƙo, wannan ba a bashi zakka. An fahimci wannan? To sai zaman wannan hadisin ya ga cewa mutane biyu ba a ba su zakka. Mutum na farko shine alghani, wanda duk yake mawadaci ne, ba a bashi zakka. Na biyu ba mai kuɗi ba ne, ba mawadaci ba ne, amma yana da sana'ar da ita sana'ar tana biyan bukatun shi. To kaga wanda yana da sana'a, yana da ƙarfi, kuma sana'ar tana biyan bukatun shi, an fahimta? To asali wannan ba a bashi zakka, saboda baya cikin fukara'u, baya cikin masaki. To amma yana da ƙarfi, yana da sana'a, amma sana'ar ba ta biyan bukatun shi, to wannan ana bashi zakka. Yanzu misali a rayuwa tsaka-tsakiya a nan ƙasar, ga wanda yake da aure, yana da 'ya'ya, yana da mata, kuma yana haya, jika 100 na isar shi? Jika 100 ba zai isa. To sai aka ce gashi enseignant contractuel ne. Enseignant contractuel yana da aiki ko ba ya da? Ha? To amma wannan abin da yake samu a kwantara, sai kun yi magana. Wannan abin da yake samu a kwantara din a yanzu yadda ake ciki yana wadatar da shi? Ha? To kaga irin wannan kana iya bashi zakka. Amma misali ma'aikacin gwamnati titulaire ne dindindin, yana samun 200 ga wata ko 250 misali, jika 250 a dai rayuwa tsaka-tsakiya, in ba ta manya kake so ba, za ta isa ga wata ko ba za ta isa ba? To ba a baka zakka. Da kaga ana rabon zakka baka ciki, saboda baka da yunwa, baka da kishirwa. Ka bari wanda shi yake da yunwar ko kishirwa a bashi, kar ka tare mai wuri. Shi ne ma'anar wala hazza fiha li ghaniyin wala li qawiyyin muktasib. To sai malamai suka ce to akwai na uku, shi ga shi qawi, lahiyar shi kalau, amma bai aiki ne, zaman banza kawai ke, kawai dan yayi wanka ne ya miƙe kafa sai shan shayi. To wannan ma ba a bashi zakka, saboda me? Ya ɗaukar ma kanshi baɓala. Amma in bai samu aiki ba ne, yana da ƙarhin kuma ya yi neman aiki bai samu ba ne, to wannan kana ba shi zakka. Amma yana da ƙarhi, lahiya ƙalau, yana iya neman aiki ya ƙiya, to bar shi ya ta wahalar shi, ba a ba shi zakka. Rawahu Ahmad, al-Imam Ahmad ya rawaito shi, wa qawwahu, Imam Ahmad ya ce wannan hadisi ne mai ƙarfi, wa Abu Dawud da al-Imam Abu Dawud, wan Nasa'i da al-Imam An-Nasa'i. In kun lura Annabi ce in shi'tuma a'taytukuma, in kun ga dama zan ba ku. Tayyib, anan wani zai iya cewa inda haram ne a ba su, Annabi zai cewa in kun ga dama in ba ku, alaihi salatu wassalam? Waɗansu malamai suka ce a wannan ba yana nuna ya halatta ya ba su ba ne, kamar tsoro ne yake ba su. Kamar yanzu misali wani ne ya zo ga guba wadda da an sha ta mutuwa ake, sai ce ba ni wannan abun naka in sha, sai ka ce guba ce, amma in kana so zan baka sha. Kana nuhin zaka bashi ya sha dan ya halatta ya sha ne? Tsoro ne kake bashi. To shine ma'anar in shi'tuma a'taytukuma wala hazza fiha li ghaniyin wala li qawiyyin muktasib. An Qabisa ibn Mukhariq al-Hilali, an karbo daga Qabisa dan Mukhariq radiyallahu anhu annahu qala, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa innal mas'alata, Lalle roƙo da bara, la tahillu, roƙon nan bai halatta, illa li ahadi salasatin, sai ɗaya daga cikin mutane uku. Na ɗaya, rajulin ko rajulun, duk yadda ka karanta daidai ne. Rajulun ko rajulin tahammala hamalatan, wani mutum da ya ɗauki wani nauyi, fahallat lahul mas'ala, ya halatta ya yi roƙo, hatta yusibaha, har sai ya samu abin da zai biya nauyin da ya ɗauka, thumma yumsiku, to daga nan kuma sai ya bari. Kenan kun ga ba roƙo ba ne na dindindin. Kamar misalin da muka bayar ne ɗazu, mutum ne isko ana fitina, sai ya so ya kashe fitinar. Aka ce ai fitinar ta kuɗi ce, ka ce nawa ne? Aka ce jika 500 ne, kai kuma baka da kudala. Amma sai ka cewa ka ɗauki wannan kuɗin ka kashe fitinar ya fi sauƙi, sai ka ce kai za ka biya. To na in baka da abun biya ɗin, shari'a ta baka dama ka ce ga su wane ne masu kuɗi, sai ka gaya musu. A shar'ance in ba jahilai ba ne za su taimaka maka. Sai to shikenan, tun da rigima ce ka kashe, kar a zubar da jini ko a raba zumunta ko abun da ya kama da haka, to ni zan baka 100, wannan ya ba da kaza, wannan ya ba da kaza, sai a haɗa. Da ka samu jika 500 nan, to kun bai halatta kai roƙo, shikenan. Wa rajulin asabathu ja'ihatun, da mutumin da wata musiba ce ta same shi, ijtahat malahu, wadda ta halaka dukiyar shi gaba ɗaya, fa halat lahu mas'ala, shi ma ya halatta ya roki mutane, hatta yusiba qiwaman min aish, har ya samu abin da zai tsayar da rayuwar shi. Misali, mutum ne yana sana'ar shi, Allah ya jarrabe shi da gobara, gobarar nan ta zo ta lashe shagon shi, komai bata bari ba. To kaga wannan ba a cewa to kawai shi kenan Allah ne ya jarrabe shi, kawai zai yi haƙuri. Asali ya kamata musulmai su taimaka mishi, ba taimaka mai ba, to ya halatta ya roƙi mutane su bashi ya samu abin da zai yi jari, wanda zai kama yar sana'a. Da ya samu ɗan jarin shi, to shikenan kun bai halatta ya ci gaba da roƙo. Wa rajulin asabathu faqatun, da mutumin da shi tsantsar talauci ne ya same shi, hatta ya kuma salasatun min zawil hija, har a samu mutane uku min zawil hija, daga cikin ma'abuta hankali, min qaumihi, daga cikin mutanen shi, su ce laqad asabat fulanan faqa, su ce lalle wani talauci ya kai mai karo. Fa halat lahu mas'ala, shi ma ya halatta ya yi roƙo, hatta yusiba qiwaman min aish, har ya samu abin da zai tsayar da rayuwar shi. Misali, mutum da talauci ne kawai ya mai katu, har ta kai inda za a iya samun mutane uku daga cikin mutanen da suka san su ce wallahi wane talauci ya kai mai karo. To irin wannan ya halatta ya roƙi mutane a taimaka mai ya samu abin da zai yi jari ko ya samu abin da zai yi sana'a. To da kuma ya samu wannan, to bai halatta ya ci gaba da roƙo. To sai annabi ya ce fama siwahunna min al mas'ala, duk abin da ba wannan uku ba daga cikin roƙon da mutane suke yi, annabi ya ce ya qabisa, ya kai qabisa, suhtun haramun ne, ya'kuluha sahibuha suhtan, wanda mai karɓanta na cin ta haramun. Asalin as-suhtu malamai suka ce shine an ce mai as-suhtu ne saboda yana tahiya da albarkar arziki. Za ga duk mutumin da ya fitinu da roƙo, in ya tara duniyar nan zuciyar shi ba ta ƙoshi. Shi yasa wani hadisi annabi alaihi salatu wasallam yake cewa duk wanda ya buɗa ma kanshi ƙohar roƙo, to Allah kuma zai buɗa mai ƙohar talauci. Mutumin da shi da talauci ne har ya mutu. Shi za ka ga misali yanzu cikin 'yan baran nan, za ga wani ɗin da za a zo a yi bayani dalla dalla, kai da kake bashi ya hika kuɗi. Za ga wanda yana da gargen dabbobi a gida, yana da gidaje, wani ma yana da a daidaita masu yi mai hidima, ya sai taksi, ya ba da gidaje haya, ya sai shanu, ya sai, amma har yanzu sai ya zo ka bashi ƴan 10 na ƴan 20. To kaga wannan mutu, kaga wannan an rubuta mai talauci har kiyama kenan. Saboda wanda duk ya samu abubuwan da zai iya sana'a da su, bai kamata ce ya koma sha'awar abin da ke a hannun mutane ba. An fahimci wannan? To sannan wannan hadisi ya nuna cewa musulunci yana karantar da musulmai su rinka kula da halin juna. Wanda wannan ya daga cikin illolin da kake samu yanzu a tsakaninmu. Za ga mutane kuna zaune wuri guda, kuna rayuwa, ɗaya cikin ku ya samu matsala, amma kowa sai ya share. Mutum ne yana da sana'a, jarin shi ya kare, to shi kenan sai dai a gan shi ba abin da yake, ya zo ya zauna ya sha shayi ya tashi, kuma yana da iyali, kuma an san ba rago ba ne asali, amma kariyar arziki ce ya samu. To irin wannan tallaba mishi ake ya tashi.
Saboda in kai kana ganin yau kana da ba mamaki gobe kai ne zaka shiga wannan matsalar. Rawahu Muslim, Muslim ya rawaito wannan hadisi, wa Abu Dawuda, da al-Imam Abu Dawud, wa Ibn Khuzaima, da al-Imam Ibn Khuzaima, wa Ibn Hibbana, da kuma al-Imam Ibn Hibban. Malai ce ana Abdul Muttalib ibn Rabi'a, an rawaito daga Abdul Muttalib dan Rabi'a ibn al-Harith radiyallahu anhu annahu qala, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah alaihi salatu wassalam yana cewa inna sadaqata, lalle ita sadaka, la tambaghi li ali Muhammadin, bata dace ba ga iyallan Annabi alaihi salatu wassalam. Duk wanda suke ahlul baiti ne, iyallan Annabi ne alaihi salatu wassalam, to sadaka ba ta halatta gare su. Inna ma hiya awsakhun nas, asulin zakka daudar mutane ce. Tunda in ka zo ka hudda zakkan nan, ka kasa dukiya kashi 40, ka ba da guda ɗaya, wannan guda ɗayan ita ce za ta tsalkake ma waccan dukiyar. Kenan guda ɗayan da ka bayar kamar ita ce daudar dukiyarka. To daudarka kuma bai kamata iyallan Annabi su ci ta ba alaihi salatu wassalam. Ya ce wa fi riwayatin, wata riwaya, wa innaha la tahillu, lalle ita wannan zakkar ko wannan sadaka ba ta halatta li Muhammadin, ga Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam, wala li ali Muhammad, ko iyallan Muhammad alaihi salatu wassalam. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. To wannan sai nuna cewa iyallan Annabi alaihi salatu wassalam, ahlul bait, suna da daraja, suna da daraja. Sannan ko da ba iyallan Annabi ba alaihi salatu wassalam, akwai mutanen da bai kamata ka ba su zakka ba. Yanzu misali, kana da kuɗi, mutum ne yana da kuɗi da arziki, sai ya kira ka ya tambaye ka fatawa, wai malam, ya halatta in ba mahaifiyata zakka? To kai yanzu irin wannan, me ya fa'idar kuɗin shi? Babu. In dai ina da kuɗi wanda ban iya ba mahaifiyata sai dai in hidda zakka in bata, to Allah ya bamka musu wuta, ba su da fa'ida wallahi. To in baka ba mahaifiyarka, wa zaka ba? Ƴan matanka? Mi za ka yi da su? Mi za ka yi da su? Kuma wannan wallahi za a tambayoyi ana muna wannan tambayar fa, sai ka tsaya kai shuru. To wai shi wannan mutumin wake in hana da kuɗin shi? Tunda yanzu dan Allah, wanda ya kira ka ya ce ya halatta ya ba mahaifiyar shi zakka, to a duniya waye yake ba kuɗi kenan? Asali in kayi arziki ya kamata ce mahaifinka sun huta ne. Ai su iyaye na daga cikin manufar da ke sa su aihu don su huta. To amma kai yanzu saboda lalacewa da rashin albarka, zakkar da kake hudda ita kake ba mahaifiyarka. Ai ko kananka ko wanka wanda ya halatta ka ba su zakka in talakawa ne, bai kamata ce zakkar ka ce suke ci ba. Su a shar'ance ba haramun ba ne ka ba su zakka, amma dai in kuɗi sun yi kuɗi, kananka bai kamata ce zakka yake ci ba. In kuɗi sun yi kuɗi, bai kamata ce yayanka zakka yake ci ba. Saboda ya kamata ne a ce in ka samu a gidanku kowa ya samu. To kuma irin waɗannan matsiyatan sai ka ga indararo ne, dashi kawai suke ba. Sai ga wata budurwa ta kira shi, ha ta yi dariya, ya cire miliyan 1 ya bata, ko ya sai mata mota. Kai ka san da irin wannan daƙiƙi wanda dariyar mace za ta kama shi jikka 50, jikka 100, miliyan 1, wannan ya kamata ma asali alƙalai su amshe mai kuɗi, a rinka ba shi kuɗin abinci kawai, saboda wawa ne, baya da wayo. Allah ya ce wala tu'tu sufa'a amwalakum, wawa ba a barin shi da kuɗi. Wannan ya kamata sa cikin wannan lissafi. Mahaifiyarka da yunwa kana baiwa mata kuɗi, ko ga mutum yana da zarumtar kashe kuɗi, yan ce wajen ababen batala, ababen sabon Allah. Kaga an zo ana taron siyasa ko ana kaɗe kaɗe da daidai, kaga mutum ya zago ɗauri guda na miliyon, ya cire abin da ya yar, kaga yana ta watsawa, kuma ya dawo ya zauna hankali kwance, kuma kanan shi ya kwana da yunwa. Gidanku akwai buƙata, in ma gidanku an ƙoshi, dangin uwa ko dangin uba akwai mabukata, ina makwabtanka, duk waɗannan sun ƙoshi. Kaga mutum ya zo yana ba mawaka tikitin haji, ce ya ba ɗan kokowa tikin haji, wanda da ka gan shi kaga mushriki da dagumi da layu da miye da yanke-yanke na shirka, wai wannan zai biya ma tikitin haji. Me ya fa'idar wanda yake shirka ka biya mai kuɗin zakka, ka biya mai kuɗin haji? Baya da fa'ida. Samu wani mutumin kirki ko wani dattijo a unguwarku ka biya mai, yayi maka addu'a ka ga mamaki. Wannan shi da abin da ya kamata a ce musulmi yana yi.
Wa an Jubair bin Mut'im, an karbo daga Jubair ibn Mut'im radiyallahu anhu, annahu qala, yake cewa mashaitu ana wa Usman ibn Affan, ya ce da shi da Usman dan Affan radiyallahu anhuma sun je ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, a wajen Annabi alaihi salatu wassalam. Yace fa qulna, sai muka ce ya Rasulullah, ya manzo Allah alaihi salatu wassalam, ya ce a'taita bani al-Muttalib min khumusi Khaybar, ya ce ka baiwa dangin al-Muttalib daga cikin khumus na Khaybar, wa taraktana, amma mu ka bar mu baka ba mu ba. Kamar Banu Muttalib, al-khumus asali idan aka zo aka ci ganima, to za a kasa ta gida biyar, ɗaya daga cikin biyar ɗin nan to na Annabi ne alaihi salatu wassalam da ahlul baiti shi da abin da ya kama da wannan. To sai Annabi ya cire cikin wannan dukiyar alaihi salatu wassalam, sai ya bai wa Banul Muttalib. To Banul Muttalib ɗin nan akwai waɗanda ‘yan uwansu ne wanda saitinsu ɗaya, kamar su Usman ibn Affan wanda yana cikin Banu Abdi Shams. Sai ga cewa to waɗannan kakanninsu guda ɗaya ne, to amma me yasa aka ba gidan wane, mu ba ba gidanmu ba? Shi ne suka zo wajen Annabi suka tambaye shi, sai ya ce wa taraktana, sai ka bar mu baka ba mu ba, wa nahnu, alhali mu, wa hum, da su Banul Muttalib, bi manzilatin wahida, matsayin mu guda ɗaya ne, kamar ka ce yan kaka ɗaya ne ko kakannin mu wa da ƙane ne, me yasa aka baiwa yan gidan su wani mu ba mu ba? Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa inna ma Banul Muttalib wa Banu Hashim shay'un wahid. Yace da su Banul Muttalib da mu ƴaƴan Banu Hashim, ya ce duk abu ɗaya ne, ba mu da bambanci. Rawahu Muslim, Muslim ya rawaito su. Saboda me Annabi yake cewa abu ɗaya ne su alaihi salatu wassalam? Ha? Rawahu al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari ya rawaito shi. Me yasa Annabi ya ce su da su abu ɗaya ne? Saboda Banul Muttalib da su da Banu Hashim tun a jahiliya tare suke, ba su rabu ba a musulunci da a jahiliya. Kamar da aka zo lokacin da aka sama Annabi ambargo alaihi salatu wassalam, shekara 3 aka yi, mutanen Makka kahirai suka zauna suka yi babban taro, suka ce to tunda Annabi ya zo da musulunci alaihi salatu wassalam, kuma sun ce bari ya ki bari, to a yanke alaka da shi, da shi da musulmai duka, ba a sayan abinci gare su, ba a sayar musu, ba a aure gare su, ba a aura gare su, ba a saye gare su, ba a sayar musu, kuma su keɓance su yi ta daga cikin mutane su koma gehe can. To lokacin Banu Hashim wanda asali su ne wanda an mutane Annabi alaihi salatu wassalam, ‘yan uwansu Banul Muttalib ɗin nan suka ce su ba su yadda da wannan zalunci ba. Yaya za a ce mutum yana addinin shi da aƙidar shi don ta saba mata ku sa mai wannan dokokin na rashin imani? Da haka suka ce in dai an samu su ambargo to su ma a sa da su. To da haka sai Annabi alaihi salatu wasallam ya ce waɗannan mutane mu da su abu ɗaya ne, tun kahin musulunci da cikin musulunci ba mu taɓa rabuwa ba, da haka duk alherin da muka samu ma sai mun ba su, amma ku lokacin muna matsala naku dangin suna ina? An fahimci wannan? To shi yasa Annabi alaihi salatu wasallam ya ba Banul Muttalib ya kyare waɗancan sauran mutane. Hadisan suna da yawa suka rage a babin. Hadisi biyu lokacin sallah in za ku yi haƙuri mu karanta hadisai biyu din. Ana Abi Rafi' anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, annabi alaihi salatu wassalam ba'atha rajulan ala sadaqa min Bani Makhzum. Annabi ya aiki wani mutum daga cikin Banu Makhzum alaihi salatu wassalam ya je ya karɓo zakka. Faqala li Abi Rafi', sai shi wannan mutumin da aka aika ya je ya karɓo zakka sai ya ce ma Abu Rafi', ishabni, ya ce ka raka ni mu je tare, fa innaka tusibu minha, kaga kai ma zaka samu cikin zakka, saboda sun shiga cikin al'amilina alaiha. Qala, ya ce a'a, hatta ati annabiyya sallallahu alaihi wa sallama fa as'alahu, ya ce ba zan bi ka sai na ji na tambayi fatawa wajen Annabi alaihi salatu wassalam. Kaga sahabbai ba su da kwadai. Kamar yanzu kai ne wani ya kira ka ya ce zo ga wata business miliyoyi za a samu, sai ka ce a ba zan je ba sai na je na yi tambaya. An fahimci wannan? To wani sai ya ce a je ka, malaman da komi wajen su haram ne, sun haramta ma. Ya ce to fa atahu, sai ya zo wajen Annabi alaihi salatu wassalam, fa sa'alahu, sai ya tambayi Annabi alaihi salatu wassalam, fa qala, sai Annabi ya ce maulal qaumi, ‘yantaccen bawan mutane, min anfusihim, cikinsu ake lisawa shi, Wa inna la tahillu lana sadaqa, mu kuma zakka bata halatta gare mu ba. Wato Abu Rafi asuli annabi ya yantar da shi alaihi salatu wassalam. To kaga tunda shi ya yantar da shi ko su suka yantar da shi, kenan kamar cikin su yake. To tunda zakka ba ta halatta ga annabi da iyalan shi alaihi salatu wassalam, to haka shi ma Abu Rafi wannan dokar ta shahe shi. Rawahu Ahmad, al-Imam Ahmad ya rawaito wannan hadisi, wa thalatha, da malaman nan guda uku, wa Ibn Khuzaima, da Ibn Khuzaima, wa Ibn Hibbana, da kuma Ibn Hibban. Da haka Abu Rafi sai ya zamanto ana lisafa shi tare da iyalan annabi alaihi salatu wassalam, saboda annabi alaihi salatu wassalam shi ya yantar da shi. An Salim ibn Abdullah Ibn Umar, an karbo daga Salim dan Abdullahi dan Umar, an abihi, daga baban shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, cewa annabi alaihi salatu wassalam kana yu'ti Umar al-ata'a, annabi ya kasance yana ba Umar kyauta. Wato ya ka samu dukiya ta zo, sai ya ɗibi wani kaso ya ce Umar ga wannan. Fa yaqulu, sai Umar ya ce ma annabi alaihi salatu wassalam, a'tihi afqara minni. Ya ce ma annabi, ka bincika cikin sahabbai wahi ni talauci sai ka bashi, saboda su duniya bata sha musu kai ba. Kamar yanzu misali a kira ka ce wane ga kuɗi, wani ne ya bada miliyan 10 ya ce a raba, amma ga jika 500 a baka, sai ka ce a duba su waye suka hika talauci a basu, kai baka da buƙata. To irin wannan ne Umar yake. Da aka yi annabi ya kawo kyauta yana bayarwa, sai ya ce a'tihi afqara minni. Fa yaqulu, sai annabi ya ce mishi khudhhu fatamawwalhu, karɓi wannan kuɗin ka maida su dukiyarka. Wato mawwalhu ay ittakhidhu malan, ka riƙe su dukiya taka wadda ta halatta gare ka, ba roƙo kai ba, zuwa kai aka baka. Au ko kuma tasaddaq bihi, in kaga dama kar ka riƙe shi kai sadaka da shi, mu dai mun baka. In kaga dama ka riƙe a matsayin dukiyarka, in kaga dama kai sadaka, wannan kai ka sani. Sai annabi ya ce wa ma ja'aka min hadhal mal, Umar ka shi duk abun da ya zo ma na waɗannan irin kuɗaɗe da ake zuwa a baka kyauta, wa anta ghairu mushrifin, kai ba kana mai linƙaya ba, wato ba kana mai kwaɗayin shi ba, wala sa'ilin, kuma ba zuwa kai kai roƙo ba, fa khudhu, ka karɓi abunka. Kana zaman ka mutum ya zo ya ce wani ga kyauta, baka roƙe shi ba, baka nuna mai kwaɗayi ba, karɓi abunka, ya halatta a musulunci. Wa mala, amma duk dukiyar da ba a zo aka baka ba, fala tutbi'u nafsaka, to kada ka rataye ranka gare ta. Rawahu Muslim, al-Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. To wannan hadisi sai nuna cewa asuli musulmi baya halatta gare shi zamanto mai roƙo mai kwaɗayi, amma kuɗi idan aka baka to ba laifi in zuwa kai aka isko ka. Sannan kun ga ana annabi alaihi salatu wassalam yana badawa saboda shi shugaba ne. Da haka in ka kalli magabata salaf, zaka ga mazhabar su guda uku ce. Daga cikin magabata akwai waɗanda in shugaba ya ba su kyauta ba su amsa. Shugaba ya kira su ya ce wane ga wata kyauta cikin baitul mal a matsayinka na ɗan ƙasa, sai su ce ba su karɓa, musamman malamai daga cikinsu, saboda suna tsoron kada ya zamanto wanda yake baka kyautan nan ka kasa gaya mai gaskiya. Sannan daga cikinsu, cikin magabata, akwai wanda shugabanni suka ba su kyauta suna karɓa, amma su ba su ci, sai su raba ma ɗalibansu, irin su al-Imam Malik. Al-Imam Malik haka yake, in aka ba shi kuɗi daga gwamnati, gwamnati ta turo mai kuɗi, sai ya duba cikin ɗaliban su waye talakawa sai ya raba musu, amma shi baya ci. Na uku su ne wanda suna karɓa suna ci, amma bai hana su gaya ma gaskiya. Wannan shine kashi na uku daga cikin salaf. Hadha wa sallallahu wa sallim wa barika ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in, walhamdulillahi rabbil alamin.